Ta Talata, ga wasu daga cikin kanin labaran duniya. Babban hafsan tsaron Najeriya ya gargaɗi masu daga tutocin ƙasashen waje yayin zanga-zanga kawo ƙarshen matsalar yunwa da cewa cin amanar ƙasa ne. Jihar Kaduna ta bi sahun wasu sauran jihohin Najeriya wajen ayyana dokar takaita zirga-zirgar jama'a bayan ƙazancewa al'amura sakamakon zanga-zangar matasa. Sojojin Amurka sun bayyana ficewa daga sansaninsu da ke jihar Agadas, arewacin jamhuriyar Nijar. A Bangladesh, jagoran zanga-zangar ɗalibai da ta tilasta Firaminista Sheikh Hasina yin marabus ya bayyana fata an miƙa ragamar tafiyar da gwamnatin riƙon ƙwarya ga wanda ya lashe kyautar yabo ta zaman lahiya. Yau aka shiga rana ta shida ta zanga-zanga a sassa daban-daban na Najeriya, wadda dubban 'yan ƙasar suka sha alwashin shafe kwanaki 10 suna yi saboda tsadar rayuwa da ta shafi marasa ƙarfi cikin kunci. Nura Ado Suleiman ya duba mana wannan lamarin, ga kuma rahotonsa.
Zanga-zangar da aka fara tun daga ranar Alhamis ta ci gaba da gudana a jihohi da dama, sai dai ta rikide zuwa tashin hankalin da ya janyo hasarar rayuka da ɗimbin dukiya a wasu sassa, abin da ya sanya gwamnatocin wasu jihohin kafa dokokin hana fita. Mahukuntan Bauchi da Kaduna ne a baya-bayan nan suka ɗauki matakin daƙile yadda wasu ɓata gari suka bige da fasa shagunan jama'a da kuma lalata dukiyar gwamnati, inda a Kaduna gwamnati ta kafa dokar hana fitar sa'o'i 24 a yankunan cikin gari da kuma birnin Zaria da kewayensu, matakin da a kwanakin baya takwarorinta na Borno, Yobe, Kano, Jigawa da kuma Katsina suka ɗauki makamancinsa. A Bauchi kuwa, gwamnatin jihar ta kafa dokar hana fitar sa'o'i 24 ne a kamar hukumar Katagum, biyo bayan yadda zanga-zanga kan tsadar rayuwa ta rikide zuwa tashin hankali a wani sashi na garin Azare da kewayensa, lamarin da ya haifar da hasarar dukiyar da ko dai aka lalata ko kuma ɓata gari suka yi awon gaba da ita. A Kano, Katsina da Jigawa kuwa, rahotanni sun ce lamura sun fara daidaita bayan sararawar da aka fara samu a jiya Litinin, inda a jihar Kano jama'a ke kiyaye dokar hana fitar da gwamnati ta sanya, wadda zuwa lokacin naɗar wannan rahoto take aiki daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana.
To, babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana cewa waɗanda ke ɗaga tutar Rasha sun aikata laifin cin amanar ƙasa. Janar Musa na magana ne jima kaɗan da kammala wata ganawa da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi da manyan jami'an tsaron ƙasar a fadarsa ta Aso Rock, a daidai lokacin da ɗimbin matasa ke ci gaba da gudanar da zanga-zangar nuna ɓacin rai kan tsadar rayuwa. A cewar babban hafsan tsaron, doka za ta yi aikinta akan duk wanda aka samu da aikata wannan laifin na daga tutar Rasha a yayin gudanar da zanga-zangar. Kazalika, Janar Musa ya gargaɗi waɗanda ke kirye-kiryen juyin mulki a ƙasar, yana mai cewa rundunar sojin ta amince da tsarin dimokuraɗiyya, a don haka babu yadda za a yi a yi sake a samu sauyin gwamnati. To, 'yan sanda sun tsare wani tela da wasu mutane 30 a Kano kan mallaka da kuma ɗaga tutocin Rasha a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. Hedkwatar 'yan sandan Najeriya na zargin telan da ɗinka ɗimbin tutocin Rasha da masu zanga-zangar ke amfani da su a Kano a wasu jihohin Arewa. Har ila yau an kama wasu masu zanga-zangar akalla 30 da ke ɗauke da tutocin, saboda haka laifin cin amanar ƙasa ne. Sakamakon zanga-zanga a Najeriya da ta shiga kwana na biyar yanzu haka, yawancin 'yan kasuwa daga Nijar sun bayyana cewa idan dai lamura suka ci tahiya haka, to ana iya fuskantar farashin hauhawar kayayyaki. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
La'akari da hada-hadar da aka saba yi tsakanin ƙasashen biyu, abubuwan da ke faruwa a zanga-zangar Najeriya sun tayar da hankulan 'yan kasuwan Maraɗi irin su Alhaji Abu Kasum, mai sayar da kayan gyaran motoci da babura.
Tunda yanzu mutumin da ke nan Maraɗi, kaga ai ba yiwa ya je ma sai kaya Nijeriya, bai sa abin da zai biyo ba. Babu, mun dakatar da komi yanzu da sai mun ga abin da hali yayi. Tunda mun gani ana ɓalla shagunan mutane, ana kwashe musu abinci, kai da ke wata ƙasa ka je ka sa kuɗin ka sau kaya.
A nasa ɓangaren, Alhaji Baba ya dan asali da ke siyar da kayan abinci cewa yayi farashin na iya hawa idan har zanga-zangar Najeriya bata dakata ba.
Wannan zanga-zanga, abin da ya shahi Najeriya zai iya taɓa Nijar. Batun shigo da kaya, gaskiya ni dai ban ga wanda ya shigo da kaya ba. Muna sawo kaya Kano kamar irin su sabuni, irin su maka haka. Zai iya kawo cikas in ya jima.
Domin ƙarfafa wannan batu, shugaban ƙungiyar direbobi da ke jigila zuwa Najeriya, Alhaji Sa'idu Garba, ya Ya ce sun hana direbobin su zuwa jihohin Katsina da jihar Kano da ke Najeriya.
Sai motoci kaɗan kaɗan masu zuwa Magama ko Jibiya. Amma dai na ba wanda ya kuma daga Nigeria, Katsina, Kano, ba wanda ya shigo nan garin. Kin da ana cikin wanga bala'i kenan, mutum ai bai ta ɗauko mu kanshi ko ya mu kanshi har mota ka sai a tuyo inda Najeriya ce. Kenan ƙara mutum ya zama shi har mu ga yadda Allah ya wannan kwana 10 kuma gobe ne.
Duk da dai wannan zanga-zanga a Najeriya take gudana, tuni wani ɓangaren ya yi tasiri wajen shafar jamhuriyar Nijar matuƙa.
Aisha Shehu Kabara kenan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Babban mai gabatar da kara na kotun hukunta manyan laifuka ICC Karim Khan ya ce yana fatan gabatar da sammaci ga wasu mutane da ke da ruwa da tsaki a rikicin yankin Darfur na Sudan. Khan ya bayyana hakan ne yayin gabatar da rahoton bincike kan yaƙi ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
There have been significant efforts in the last quarter.
An yi ƙoƙari sosai a watanni 4 na ƙarshen shekarar 2023 har zuwa wannan lokaci don ganin an samu fahimtar juna da jagorancin rundunar sa kai ta RSF. Amma ban ga wani tabbataccen sakamako na wannan ƙoƙari ba. Wannan wuri ne da ke zama ɗakin shari'a, amma kuma majalisa ce. Ba wuri ne da ya kamata ya zama na fakewa ba. Ko dai mutane na karan tsaye ga dokoki, sannan suna dogaro ne da mizanin rashin hukunta su ko akasin haka. Saboda wannan wahalhalu da aka shiga, mun yi ƙoƙarin shigar da wasu ƙungiyoyi cikin tafiyar, ciki har da al'ummomin Larabawa a Darfur. Ba abu ne mai sauƙi ba, amma ina ganin tattaunawar da ta gudana tsakanin ofishina da al'ummar Larabawa a Darfur, shugabannin ƙabilu sun ƙarfafa fatan kawar da duk wani rashin fahimta na al'amari da ya shafi ƙabilanci wajen mayar da hankali kan ɗan adamtaka. Wannan lokaci ne da ke cike da jarrabawa idan aka yi la'akari da ƙaruwar masu tagayyara. Wannan ne ya haifar da koken ko shin akwai ma daidaito kuwa kan yadda ake kallon ran kowane ɗan adam.
That does every human life matter equally?
To akalla 'yan sandan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo su 100 ne suka tsallaka Uganda a ƙarshen makon nan domin neman mafaka, yayin da faɗa ke ci gaba da zakazancewa tsakanin mayaƙan M23 da kuma dakarun Congo a gabashin ƙasar, kamar yadda wata majiya daga bakin babban jami'in tsaron Uganda ta sanar. 'Yan sandan waɗanda aka kwance maɗamara sun shiga ƙasar ne ta hanyar wani shingen binciken tsaro da ke Ishasha da ke kan iyakar ƙasashen biyu. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Babban bayan kwashe makonni ana zanga-zanga saboda nuna ɓacin rai da guraben ayyuka yi a ƙasar Bangladesh, wanda ya sanadiyar kashe mutane sama da 300. A jiya Firaministan ƙasar Sheikh Hasina ta yi marabus tare da ficewa daga ƙasar zuwa Indiya. Tuni sojoji suka sanar da shirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. Dangane da wannan sauyin da aka samu a ƙasar, Dr. Abdulkarim Garba Funtuwa na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna ya yi tsokaci a kai.
Kusan lokaci ne ya yi cewa sai ta bar wannan gwamnatin. Misali, za a ga cewa Sheikh Hasina kusan da daɗewa ana yin zaɓuɓɓuka a ƙasai, ana cewa ba ta cin zaɓe, amma za a murɗa sai kuma a ce ta ci zaɓe. So kaga abu ne wanda 'yan adawa suna ta ƙorafi tuntuni, sai kuma da lokaci ya gama yi shine kuma matasa yanzu 'yan makaranta 'yan boko suka ce su ba su yadda da yadda ake yi ake aiwatar da bayar da aiki a ƙasar ba. Misali, ga waɗanda suke bibiya, akwai shugabannin ƙasar waɗanda suka samu ma ƙasar 'yanci, sai aka ce duk wani aiki da ke ƙasar kashi 30 an bar ma wa'annan mutanen, kashi 70 su ne sauran mutanen ƙasar za su ci gaba da amfana da shi. Saboda zaka ga wato kotun koli na ƙasar ta ma ba da umarni cewa ta rage shi zuwa kashi 5, amma matasan nan suka ce su ba su yadda ba. Shine abin da ya yi leading har yanzu sojoji suka zo suka bata minti 45 wanda ya sa ta bar ƙasai.
To a Bangladesh, jagoran zanga-zangar ɗalibai da ta kai ga ramus ɗin Firaminista Sheikh Hasina ya bayyana fatansa na ganin an miƙa ragamar tafiyar da jagorancin gwamnatin riƙon ƙwarya ga mutumin da ya lashe lambar ya zo ta zaman lahiya, Muhammad Yunus. Shugaban jagoran ɗaliban yana bayani ne a shafinsa na sada zumunta. To Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sha alwashin sanya kafar wando guda da masu tsananin tsatsauran ra'ayin da suka gudanar da zanga-zanga a birane daban-daban na ƙasar, lamarin da ya haddasa ɗimbin barna ya kuma kai ga kame na sama da mutane 400. Starmer ya yi kira taron ministoci da manyan jami'an 'yan sanda domin tattauna batun tarzoma da ta ɓarke ranar Talata da ta gabata, biya bayan afkawa Afkawa mutane da wuƙa da wani ya yi, lamarin da ya kai ga mutuwar yara ƙanana uku a garin Southport na arewa maso yammacin Ingila. To madalla, yanzu kuma sai mu je kai tsaye tare da abokin aikinmu ka misali.
To madalla Umar Sani, da fatan mun waye gari lafiya. 'Yar wasan tseren mita 200 ta Najeriya Favour Ofili ta zama 'yar wasar ƙasar ta farko a gasar Olympics da ke gudana a nan birnin Paris da ta kai ga wasan ƙarshe a dukkanin gasannin da suke fafatawa a ciki. Ofili dai ta samu nasarar ce bayan da ta ƙare a matsayi na biyu a gudun daƙiƙa 22.5, wanda ya nuna cewa ta samu ci gaba a gudun da ta yi a matakin dab da na kusa da na ƙarshe, inda ta kammala a daƙiƙa 22.24. To sai dai 'yar wasan kokowa ta Najeriya Blessing Oborududu ta gaza tsallakawa zuwa wasan ƙarshe a ɓangaren 'yan ajin nauyi na 68 bayan da ta sha kashi a wasan kusa da na ƙarshe da ta yi da Marim 'yar ƙasar Kazakhstan, inda ta doke ta da ci 3-1. A yau ne dai za ta buga wasanta na lashe lambar tagulla kamar yadda ta taɓa lashewa a gasar Olympics da aka yi a birnin Tokyo a shekarar 2020. A ɓangaren ƙwallon ƙafa kuwa, an yi wa Jarod da wakilan nahiyar Afirka biyu da ke fafatawa a gasar Olympics 2-1, sannan ita kuma Faransa mai masaukin baƙi ta doke Masar da ci 3-1. Wannan ne da ya kawo ƙarshen fatan da nahiyar Afirka ke da shi na lashe lambar zinare a ɓangaren ƙwallon ƙafa ta maza a gasar Olympics. A ranar Juma'a ce kuma za a buga wasan ƙarshe tsakanin Faransa da Spain, inda a karon farko tun a shekarar 1992 Spain ke neman sake lashe lambar zinare a ɓangaren ƙwallon ƙafa ta maza a gasar Olympics. Yanzu kuma bari mu duba yadda teburin lashe lambobin yabo yake a gasar ta Olympics. Ƙasar China ce ta sake ɗarewa kan teburin bayan da ta lashe lambobin zinari 21, lamba azurfa 18 da lambar tagulla 14. Sai ƙasar Amurka wacce take da lambar zinari 20, lambar azurfa 30, lambar tagulla 28. Ƙasar Australia tana mataki na uku bayan da ta lashe lambar zinari guda 13, lambar azurfa guda 11, lambar tagulla guda 8. Sai ƙasar Faransa mai masaukin baƙi tana a mataki na huɗu inda take da lambar zinari 12, lambar azurfa 16, lambar tagulla 18. To a cikin wakilan nahiyar Afirka kuwa, ƙasar Afirka ta Kudu ce ke jagorantar wannan ɓangaren bayan da ta lashe lambar zinari ɗaya, lambar azurfa ɗaya da kuma lambar tagulla biyu. Sai kuma ƙasar Kenya da ke biye mata, ita ma da lambar zinari ɗaya, lambar azurfa ɗaya da lambar tagulla ɗaya. Kawo yanzu dai ƙasashen Najeriya da Nijar ba su lashe lambar yabo ko da ɗaya ba a gasar Olympics da ke ci gaba da gudana a nan birnin Paris. To Umar Sani, gare ka.
To an gaida Kamis Sale da wannan ƙoƙari. Bayan kwashe makonni ana zanga-zanga saboda nuna bambancin raba guraben ayyukan yi a ƙasar Bangladesh wanda ya sanadiyar kashe mutane sama da 300. A jiya Firaministan ƙasar Sheikh Hasina ta yi murabus tare da ficewa daga ƙasar zuwa Indiya. Tuni sojoji suka sanar da shirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. Dangane da wannan sauyin da aka samu a ƙasar, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna, ga kuma yadda zanta wasu ta gudana.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, kaga abin da ya faru a ƙasar Bangladesh, inda yau Prime Minister Sheikh Hasina ta yadda ƙwallon mangoro ta bar ƙasar baki ɗaya. Me za ka ce dangane da wannan murabus nata?
Abin da zan ce game da murabus ɗin Sheikh Hasina shine cewa kusan lokaci ne ya yi cewa sai ta bar wannan gwamnatin. Misali, za a ga cewa Sheikh Hasina kusan da daɗewa ana yin zaɓuɓɓuka a ƙasai, ana cewa ba ta cin zaɓe, amma za a murɗa sai kuma a ce ta ci zaɓe. So kaga abu ne wanda yake ta 'yan adawa suna ta ƙorafi tuntuni, sai kuma da lokaci ya gama yi shine kuma matasa yanzu 'yan makaranta 'yan boko suka ce su ba su yadda da Yadda ake yi ake aiwatar da bayar da aiki a ƙasar ba. Misali, ga waɗanda suke bibiya, akwai shugabannin ƙasar waɗanda suka samu ma ƙasar 'yanci, sai aka ce wa'annan class ɗin na mutanen nan, rukunin nan na mutanen shugabannin nan, sai aka ce su duk wani aiki da ke ƙasar kashi 30 an bar ma wa'annan mutanen, kashi 70 su ne sauran mutanen ƙasar za su ci gaba da amfana da shi.
Wato sun zama shafaffu da mai kenan.
Sosai, sun zama shafaffu da mai, 'ya'yan manyan nan da suka fara nemo ma ƙasar 'yanci. Saboda zaka ga kotu ma, Supreme Court ɗin ƙasar, wato kotun koli na ƙasar, ta ma ba da umarni cewa ta rage shi zuwa kashi 5, amma.